Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Shiri ne da ke hira da masu fashin baki akan al'amuran da suka shafi yau da kullum, kuma suke sharhi, suke faɗin ra'ayoyinsu domin amfanin al'ummar ƙasar nan. Manufar shirin ne, kamar yadda ita hukumar gudanarwar wannan gidan talabijin na PNB ta bayyana, cewa a lalubo matsaloli kuma a bayyana, a kawo shawarwarin da za a bi domin a warware su saboda amfanin ƙasa da al'umma baki ɗaya. A yau ma mun yi gaman katar domin mun sadu da waɗanda suka saba gudanar da fashin baki akan al'amuran yau da kullum a wannan majalisa ta PNB. Kuma kamar yadda muka ce, ga Barista Dr. Nasara Umar Kogo tare da mu domin a kun san an ce a san mutum a san cinikinsa, ko kasuwa a san dillali. Muna barka da zuwa.
To jama'a, ina murnar saduwa da ku. Assalamu alaikum warahmatullah.
Sai kuma ɗan uwan ɗayan, shi ma kun san sababbe ne a wajen ba da gudunmuwa, wajen ɗaukan matakan da suka je na ba da gudunmuwarsa 100% wajen faɗakarwa da ilmantarwa da nishaɗantarwa, ko malam?
Insha Allah.
To shi ma muna mishi, wato Sani Ibn Sale, muna maka barka da zuwa wannan shiri.
Na'am, zan taya ka ne ni yau.
To.
Ba tattaunawar nake ciki ba.
To ba dalla. To ai shi yasa na ce dan uwan ɗayan, dan uwan ɗan jarida kenan.
Yawwa.
Kai ma ɗan jaridan ne. Wato yau za mu yi mishi rubdugu kenan.
Insha Allah.
Allahu akbar. To bari mu fara baka dama ka buɗe shirin.
Muka yi kwana.
Bari mu baka ba dama ka buɗe shirin.
To.
Saboda ai shi an ce abin da bature ke, he is equal to the task.
Ranka daɗe barista.
Na'am.
A ranar Juma'an nan ne kotun koli ta zartar da hukunci akan ƙararraki da suka shafi takaddama da ake yi akan zaɓen gwamnoni na jihohin Filato, Ebonyi, Zamfara, Lagos, Kano da Bauchi.
Na'am. Na'am.
To mafi yawan shari'o'in da suka fi ɗaukan hankali shine na Filato da na Kano.
Na'am.
Duk da cewa kowanne akwai ƙorafin da aka yi tun daga kotun zaɓe ta farko zuwa kotun ɗaukaka ƙara.
Na'am.
Daga kotun ɗaukaka ƙara ne aka runtumo duka aka zo kotun daga ke sai Allah ya isa.
Na'am.
To da farko tukunna tambayar tawa tana da kunnuwa biyu ne.
Na'am.
Kunnanta na farko, muna so mu ji ya ka ga hukunce-hukuncen da ita kotun koli ta zartar, duk da ana cewa shari'a saɓanin hankali, amma a mafi yawansu mu da ike a nan ba muna magana ne na son ranmu ba, a'a, muna magana ne abin da yake zuba a ƙwarya a ƙasa, inda kaman nazarinmu ike zato sai abin ya zama ba haka ba a mafi yawansu. To kai a matsayinka na masanin doka kuma mai lura da al'amuran yau da kullum, ya ka ga yadda shari'o'in suka tafi?
To alhamdulillahi, a farko dai an jaddada matsayin ɓangare na shari'a, wato daidai da hurumi na sashe na 6 na tsarin mulkin Najeriya cewa komin jihon nisan jifa ƙasa zai zo.
Na'am.
Wato komin nisan matsala da ga shari'a nan ake dawowa a ƙara zarge ta. Duk abin da kuma aka furta yana da matsayi guda uku. Na ɗaya, ita wannan kotu ta Allah isa, kamar yadda ka faɗi, duk abin da ta furta yana da matsayi. Na ɗaya, ya zama kamar doka ce don babu wurin da za a ɗaukaka ƙara. Sannan na biyu kuma ya zama madogara ko kuma madubin dubarudu wanda za a yi amfani da shi wajen duba mudu da za a auna a duk wata shari'a da za ta biyo baya.
Nan gaba ke.
Yawwa. Sannan na uku kuma ta kasance ita ce magariyar tuƙewa. Daga nan babu inda za ka je, ko ba komai ba a yanzu da aka ba da waɗannan hukunce-hukunce a jihohi guda shida, kamar yayyafi ne wanda zai sanyaya yanayin siyasa da ya ɗumama a waɗannan jihohi ɗin. Musamman ma akwai jihohi waɗanda hukuncin da aka ba da na kotu ta ƙasa da kuma kotun ɗaukaka ƙara ba su yi daidai da hangen nesa na mutane da dama ba, saboda kotunan mu an yi zargin su ƙwarai da gaske akan amfani da Kyale-kyale, wato lankwashe-lankwashe waɗanda Turawa kan kira technicalities, ana amfani da su a matsayin madogarar da ake nasarar shari'a maimakon kallon gundarin kwararan hujjoji da suke a ƙasa, wanda kuma ɗaya daga cikin nau'i ne na kawo tarnaƙi ko kuma tauye mudu na gaskiya da adalci a kowane al'umma.
Abin da ke a ƙasa.
Babu al'umma wadda take za ta samu ci gaba, ci gabanta sama da nagartar irin alƙalai da suke ba da hukunci, sama da kuma gamsuwa da jama'a za su yi da irin hukuncin da ake ba da. Domin muka ɗauki sashe na 14 sakin sashe na 1 na tsarin mulkin Najeriya, ya ce dodon da ake matsafi demokradiyya shine jama'a, yawan jama'a, wato sovereignty belongs to the people. To a ƙarƙashin wannan hurumi ne aka ce sashe na 36 na tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama na cewa za a iya kowa wanda yake an yi harkar zaɓe ko kuma kowace harka ta mu'amala wadda bata mai daɗi ba, sai ya je kotu, domin nan ne inda za a share mashi hawaye ko kuma a yi mashi bayanin cewa a'a, tunaninka ba haka yake ba, ga yanda yake. Don ba dole ne don ka je kotu a share maka hawaye ba. Kana iya zuwa kotu, daga ƙarshe ma a ba da hukunci, har ma a bi ka da kulli a baya, ma'ana a ce sai ma ka biya kuɗi kaza domin ɓata lokacin kotu ko domin baka yi nasara da shari'a ba. To duka waɗannan kuma aka ba da dama in an yanke hukuncin nan kaga bai maka daidai ba, sashe na 230 zuwa na 304 na tsarin mulkin Najeriya ya ba da matakai-matakai da zaka bi ka ɗaukaka ƙara har ya zuwa kotu magare tukewa, ita ce ta Supreme Court. To ita ce ta ba da wannan hukunci yau. To ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da na kalla a wannan hukunci shine kotu ta yi la'akari da rashin gamsuwa da 'yan ƙasa mafi rinjaye kan nuna na irin dogara akan lankwashe-lankwashe wajen ba da hukunci maimakon gundarin abin da shari'a ta ce. Kuma ba komai ke kawo mana wannan dogara akan lankwashe-lankwashe ba kamar dokar zaɓe da aka shigo da ita ta shekara ta 2022. Idan ba a manta ba, ba ta kai shekara ɗaya ba da yi dokar, ba a kai ga fahimta da sanin ta ba sosai. Aka zo aka yi zaɓe, aka yi zaɓen ciro na matakin jam'iyyu. Bayan an yi zaɓen ciro na matakin jam'iyyu, aka zo kuma aka yi zaɓe na gama gari gaba ɗaya na ƙasa, wanda daga nan ya fito da waɗannan sakamakon, wanda da yawa madogarar da aka yi amfani da ita shine menene hurumin sashe daban-daban na dokokin zaɓe suka ce. Musamman ma inda aka fi tafka muhawara ko kuma musu da jan jijiyar wuya shine magana abubuwan da suka faru kamin a yi zaɓe. Kotuna suke cewa waɗannan abubuwa ba za a yi la'akari da su ba saboda abubuwa ne na kamin a yi zaɓe, abubuwan da a turanci ake kira pre-election, waɗanda ƙarƙashin dokar zaɓe aka ce sai dai ka je kotu ta al'ada, ba kotu ta kai ƙarar harkokin shari'a ba, siyasa ba. Sannan na biyu kuma da aka yi ta magana shine an ta muhawara akan shin idan ɗan takara bai cancanta ba, amma jam'iyya ta tsaida shi kuma har aka kai ga ya zama ɗan takara, mai yiwuwa ma har ya yi nasara, shin menene matsayin irin wannan takara ɗin? Abokin siyasa, abokin takara zai iya ƙalubalanta a kotu na cewa ai wane da ya yi nasara ɗin nan ai bai ma da cancanta da zai yi, ko duk da haka za a kalle ta a matsayin tsari ne wanda yake kamin a yi zaɓe, saboda haka za a yi watsi da shi. Wannan kuma aka ce za a yi watsi da shi, zai yi naushi ko kuma karan batta da shi da hurumin tsarin mulkin Najeriya, domin sashe na 120 zuwa 127 na tsarin mulkin Najeriya ya ce ita jam'iyya ita ce 'yar takara, ba wai kai matsayin abin nan ba, kai kamar fasinja ne a mota. Ita jam'iyya ita ce 'yar takara, saboda shi yasa an ka zo ko ranar zaɓe zaka ga sunan jam'iyya ne a takardar jefa ƙuri'a, kuma alamar tambarinta ne, ba sunan ɗan takara ba.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka waɗansu su da suka zo suna suka ɗan takara, ai ɗan takara bai cancanta ya zama ɗan takara ba saboda bai da kaza, bai da kaza, bai da kaza. Wasu sun soki waɗansu 'yan takara ta ba su da cancanta ta zama 'yan takara saboda ba su da katin zaɓe ko kuma ba su da katin jam'iyya, ko kuma a kundin rajistar 'yan jam'iyya babu sunansu.
Ba su rijista ba.
Wasu kuma na cewa a'a, ai baka yi cika ka'ida kaza da kaza da kaza da kaza ba. To wannan hukunci da aka samu na yau na waɗannan kotuna guda shida ya fito da taswira ta yadda za a riƙa kallon abin, a inda ya ce babu wata doka wadda za ta kasance sama da dokar tsarin mulki.
Saboda sashi na ɗaya da na biyu na tsarin mulkin Najeriya ya ce duk wata doka, musamman ma sashi na biyu sakin sashi na ɗaya sakin sashi na biyu, inda ya ce duk wata doka da ta yi karo da tanajin tsarin mulki to rusassa ce har ya zuwa iyaka karo da ta yi. Saboda haka matsayin tsarin mulki na cewa jam'iyya ita ce, kuma wani wanda yake ba ɗan jam'iyya ba baya da hurumi da zai iya suka mai wata jam'iyya ta yi. To akan wannan ne in ka lura kamar zaɓen Kano da zaɓe na Plateau da zaɓe na sauran duka ƙorafe-ƙorafen da aka kawo, ita babbar kotun Allah isa ta yi watsi da su cewa ita matsayin hitowar ɗan takara harka ce ta cikin gida, harka ce ta jam'iyya.
Na'am.
In jam'iyya ta ce ga wannan shine ɗan takara, ko ta ce ɗawisu ne, ko ta ce agwagwa ce, to haka za a yi, shine ɗan takara. Idan kuma kana da wani ƙalubalanta da za ka yi, to in ba kai da ba ɗan jam'iyya ba ne, to baka da hurumi da za ka ƙalubalanci wannan, sai dai ɗan jam'iyya a cikin gida. Shi kuma duk ƙalubalanta da za ka yi, dokar zaɓen mu ta fito dama da cewa kar ya wuce kwana 21 da abu ya faru ka shigar da korafinka. To bai to in kai la'akari da watannin da aka ɗauka har aka zo aka yi zaɓe, to saboda haka waɗannan su ne duk abubuwan da aka yi la'akari da su, aka tattara duk korafe-korafen aka jefa a kwandon tarihi, don ba zan ce kwandon shara ba, aka jefa su a kwandon tarihi, aka ce eh waɗannan da aka zaɓa da'imin suna nan. Sannan kuma sai na biyu da aka zo shine magana kamar a zaɓen Kano na ƙuri'u waɗanda ba su da kan sarki hatimi kuma ba a sa musu hannu ba.
Da sa hannun.
To aka zo a nan wurin aka ce ai waɗannan ƙuri'u sai a cire su, sai a cire su, kaza kaza kaza. To a nan kuskuren da su lauyoyin suka yi shine wane ne wanda ya anshi waɗannan ƙuri'un ya yi amfani da su? Hukumar zaɓe. To sai aka bar jaki ana bugun taiki, sai aka je ana kalubalanta shi abu, ai shi abu shi cewa aka yi ya ci, kuma hukumar zaɓe ta amince da waɗannan ƙuri'un, kuma ƙarƙashin dokar zaɓe hukumar zaɓe an ba ta dama, ita ce ke da amincewa ko rashin amincewa da matakan da aka bi. To ƙarƙashin wannan shi ma shine aka yi ke la'akari da wannan, aka ce to ai tunda ita hukumar zaɓe har ta amince da wannan, kuma ita ce dama ke da hurumi na ta shirya ƙa'idojin tsarin da za a yi.
Na'am.
To kaga gobe idan uban jarida ya tsaya takara, alal misali, aka zo da aka ga ƙuri'u suna da yawa sosai sosai waɗanda ba su da kan sarki da abin nan, to dole ne fa a amfani da su, don illa irin wannan shari'a kenan.
Saboda wannan shari'a.
Duk abin da ta zo ta zo a matsayin dokar ƙasa, in ba dai ita da kanta kotun a ci gaba da za a samu gaba ta zo ta da wani hukunci wanda zai warware wannan ba. To amma haka take a matsayin doka yanzu. Na'am.
To yanzu ranka daɗe, waɗansu na ganin su 'yan siyasan da ba sa yarda su rungumi ƙaddara su karɓi kayansu a zaɓe, su ne suke kai kansu wajen kotun.
Na'am. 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 Haka ne.
Tunda wani shi ya san an kada shi, amma kuma zai nace sai ya je kotu, sai ya je kotu, sai ya je kotu, shine abin ike kaiwa har sai an kai kotun koli.
Haka ne.
To me za mu ce ga su 'yan siyasa?
To akwai abubuwa guda biyu a nan wurin. Akwai al'ada. Idan al'adar wannan kullum sai ya sa fararen kaya, to ran da aka ga ya sa kaya mai kalar zinariya ko mai kalar tsanwa, sai mutane su kalle shi gwangwargwai. Akwai al'ada. Kamar misali in ka ɗauki ƙasar Birtaniya, bari in baka misali, wadda ita tare ne mu shekara 100 da ya wuce, so ɗaya ne kawai aka taɓa ƙalubalanta sakamakon zaɓe a can.
Na'am.
Dalili saboda shi ne waɗanda ake ba shugabancin hukumar zaɓe sun yi yaƙini, su ne mutanen da zaka ga in ana rantsar da su da tsarin mulkin ƙasarsu, hawaye yana zuba mu mutum,
Saboda
saboda ya san girman nauyin kalmomin rantsuwar nan da yake ake gita mishi, ya san kuma girman nauyin ya ci amanar ƙasa. Domin in ka ci amanar mutum ɗaya a ƙasa, duka yawan miliyan 200 da wani abin nan ka ci amanar su.
ka ci amana.
To su mutane ne waɗanda suke Allah bai ba mafi rinjayen su addini namu ba, amma sai ya ba su aƙidu na irin namu, gaskiya, riƙon amana da kuma yawa.
Da sanin ya kamata.
To sai Allah ya ba su wannan. To duk wanda yake an zo an ratsar da shi a matsayin shugaban zaɓe, to zaka ga zai riƙe abun ne tsakani da Allah da gaskiya da amana. Kuɗi ko alaƙa ko soyayya ko ƙarfin mulki ba su isa su juya akalar shi ba a irin wannan.
Kuma alƙalan suka kasance su ma, kai ma ka sani, ko yaya kake in baka da gaskiya aka je gaban su zarge ka za su. To akwai wannan al'ada ɗin ta gaskiya. To mu ko a nan wurin tun farko shugabancin tukunna ba a ɗora shi a turba. Sashe na 21 da 23 da 24 na tsarin mulkin Najeriya mu ya buƙaci 'yan ƙasa su gina ɗa'a ta kishin ƙasa, ɗa'a ta gina gaskiya, ɗa'a ta riƙon amana. Sannan sashi na 15 sakin sashi na 5 na tsarin mulki ya yi haramci ga 'yan ƙasa su yi cin hanci da rashawa ko kuma su yi amfani da kujera don gina kai. To a nan Najeriya yanzu da an ce an baka kwamishinan zaɓe ko shugaban hukumar zaɓe, sai ka ɗauka ai wata zandame mai wuƙa ce aka baka, ga mirgine giwa ta faɗi, ka zo ka yi badago ka kwashi rabonka. Mutane sun ɗauki abu, hatta 'yan takara in ka lura. In ban da haka, menene dalilin bullo cewa sai kana da miliyan 100 za ka sayi fom na takara, wanda miliyan 100 ɗin nan ya wuce kuɗin halas na albashin shugaban ƙasa na shekara 4? To mutane sai suka ɗauka a jari ne za mu sanya, in na sanya in farke kuɗina, saboda ai suna gani yanzu kamar shari'un abin kunya da ya faru da ministoci da tsohuwar minista da minista sabuwa da wata abu, ka dubi irin kuɗin da ake abin nan, don Allah don Annabi, a ɗan ƙaramin lokaci. To shi yasa sai su ga menene miliyan 100, idan dai a sati 2 ko a kwana 100 zan iya in wasgi biliyan 100. To duk irin wannan muka ɗauki wannan tsari ɗin nan na a fasa a sha. To da yawa ɗaya ɗaya ne cikin 'yan siyasa 100 in ka ɗauke su zai wuya ka samu ƙwaya 5 waɗanda ba su kallon harkar siyasa a matsayin sa jari. To suna sa jari su abun nan. To wannan ne ke sanyawa sai ka ga ɗan siyasa ma har an gina wata al'ada a yanzu, sai ka ji ka je kotu. Wai mutum ya san ya cuce ka, wai sai ya ce wai ka je kotu, saboda an san a kotun abubuwan da ke faruwa. Ka ɗauki gwarazan lauyoyi ne na gwada mu sarki, kai amfani da kuɗi masu tsada ka ɗauke su haya, su je a tafka muhawara, a girgiza ƙwaƙwalwa, a kawo kyale-kyale da lankwashe-lankwashe. Daga ƙarshe sai a ce ai babu isassun hujjoji da za a iya tabbatar da abin nan, sai a watsi da shari'a din. Saboda me? Saboda an riga an ce kamin ma a iya tabbatar da wani laifi akan mutum, ko da ya kai da tsaunin Mandara, da tsaunin Zagami, da tsaunin Kwatarkwashi, da tsaunin Zuma Rock, da tsaunin Olumo Rock, da tsaunin Aso Rock, duk in an haɗa su da tsaunin Obudu, wai duk girman wannan abun su kake wankake kake baka yi laifi ba ta fuskar shari'a, sai idan wani ya je ya tabbatar a kotu ya ce eh, an yanke maka hukunci. Kuma tabbatar wannan sai aka ce fiye da misƙalar zarratin wasu wasun shi zuciya alƙali, wanda kuma baka da wata na'ura da zaka iya gwada menene matsayin zuciyar shi ko abin nan da sauran. To aka kawo waɗannan abubuwa aka ce abin nan aje, daga ƙarshe ma amma baka yi sa'a ba sai a ce a'a, bayan ma an yi watsi da shari'a ka, sai ma ka biya kuɗi kaza na ɓata lokacin kotu ko ɓata ko kuɗin da abokin shari'a ka ya kashe na ɗauka hayar lauyoyi da sauransu da su. To kaga waɗannan duka abubuwa ne waɗanda suke an to shi yasa kaga ɗan siyasa fa a nan, kai ko kun sani ne na sani, a boys quarter ɗin ɗan jarida gashi wani zai zo da buhun gishirin shi daga ƙauyen su a matsayin ɗan siyasa. Idan ya zo ya yi sa'a ya zama na an kamin a kira sunan shi ana kiran shi Mr. Somebody, ko a kira shi honorable ko excellency ko distinguished ko ma dai me za a kira shi, ya zama akwai lakabi kamin sunan shi saboda mukamin siyasa. Ina tabbatar maka a yanda ya zo yana raɓe a boys quarter ɗin wannan, za ka ga yana mallaka manya-manyan kasurguman gidajen na alfarma waɗanda ake kira estates, kila a Sokoro ko a Maitama ko Lekki Peninsula. Ko kuma ka ga mutum ya zo Abuja a tasi, da ya zo aka ya samu kujera ya hau, ya zama shi ma babban mutum ne. Kamin a ce wani abu sai ka ga ya zama ɗaya daga cikin masu mallaka jirgin sama na musamman na alfarma na kansu. Kaga mutum yana takama, ai jirgin sama na guda kaza. To wannan abun ne ya riga ya juya, ba a ɗauki mulki ko kuma siyasa ko shugabanci a matsayin amana ba. Ita siyasa kalmar Larabci ce, ta fito daga kalmar siyasiya, wato harkokin daidaita al'umma, ka nemo masu tsafta, ka sa su a hanya.
Kan hanya.
To amma nan sai aka juya ba haka ba.
Siyasar mu ta taimaka ne wajen gina mutane, ba ginin ƙasa ba. In kana neman ginin ƙasa, ka nemo dattawan mutane waɗanda ake kira elder statesmen, waɗanda ke tsoron lahirar su fiye da roman duniya, waɗanda ke son su bar suna, waɗanda suke jikokin bayan jikoki, shekara 100, 200, 500 ana tuna su. Mutane waɗanda suke suna kyamar wani abu da yake tattare da datti na haram. To irin waɗannan su ne suka yi karanci a 'yan siyasar mu. Shi yasa kaga duk an riga an yi inda rududu, kowa kawai shi dai a mirgina a je a ga yadda za a sha roman daɗin duniya, abubuwan da aka to shi ya sanya kaga za su iya kashe ko menene a je, ko da ma kotun farko ta ce ai baka ci zaɓe ba, sai ce ai ban yadda ba. Kila kwarewar lauya ta ce lauya na ne bai yi ba, ko kuma kila nagartar hujjoji na ba a kawo ba, ko
Bai kawo hujjoji ba.
Eh,
kuma kila a'a akwai buƙata a zagaya ta bayan gida a ga alkaliwa ne, ko kuma a zagaya da tukunyar abin nan goro a ga wani, da duk irin waɗannan abubuwa su ne abin nan.
an ce ku lauyoyi ku kuke zuga 'yan takara.
A'a, haka ɗin ne. Akwai lokacin da na taɓa faɗin cewa mafi rinjayen lauyoyi za a tsunduma wutar jahannama. Aka yi wuce a kai na, aka yi wuce, na ce a'a, hujja ta mai sauƙi ne. Ba kyau ko ilimi ko ƙarfi ko asali ko kwalliya ko wani abu kafi wani ba. Allah ne ya zaɓo ka cikin miliyan 220, ya ce kana ɗaya daga cikin mutanen da ba su wuce 100,000 ba.
Na'am.
Ku zama wakilan shi wajen wanzatar da adalci. Ku zama wakilan shi wajen zama zarata ko ministocin faɗin gaskiya da amana.
Haka ne.
Ku ƙoƙari ku daidaita a neman mu mai haƙƙi haƙƙin shi, a neman mu wanda aka danne haƙƙin shi, a neman mu mai ƙaramin ƙarfi ƙarfi. Ku cike wannan giɓi ɗin. Dalilin da yasa Allah ya baku wannan, amma da yawa mafi rinjaye suna ɗaukar wato certificate ɗinsu a matsayin tikiti ne ko lasisi na su ci abincin duniya ko kuma su tara abin da za su tara.
Har ma sukan ce wai harvest time.
Saboda haka gaskiya ne. Da yana saboda haka gaskiya ne, lokacin girki kaka abin.
Wai lokacin girbi ne.
Saboda haka gaskiya ne wannan, duk wani wanda yake zargin lauyoyi haka, ba zan ga laifin shi ba, saboda gaskiyar magana kenan.
Kakan
Ɗaya ɗaya ne lauya wanda idan ka kira ka ce mishi ga abin nan. Bari in baka misali ɗaya. Tun da nake shekara kusan 33 yanzu, ban taɓa yin shari'a da na faɗi ba. In zan yi maka shari'a sai ka yi mana rantsuwa cewa gaskiya za ka gaya mana, don kan amfani da ƙwarewa ta in je in cuci abokin shari'a ka.
Kai kuma
Da na ji in na san baka da gaskiya zan ce yi haƙurewa ne, don Allah ba zan iya abin nan ba. Shikenan.
sai ya je gaba.
Kuma ba zan ce wai ga kuɗin da zan, a'a, in na yi maka ka ji daɗi daidai da abin da ya yi cikin murna ka yi man ihsani, in roƙi Allah ya sa musu albarka. Amma ni ba ne irin wannan. Amma wasu zaka ga ai shikenan lokaci ne na a zaga wuka a yanki abin nan da sauransu.
Girbi. To
To kuma ba laifinsu ba ne ba. In ka je ɗan siyasa, shahararren ɗan siyasa, idan ka zo ma idan shi bai ji ka yanko mashi miliyoyi masu tsada ba, sai ya ce ah, wannan taro gazo ne ma bai da kwarewa bai abin nan ba.
ba zai ma ɗauke ka da daraja. Ba iya ga. To barista, ka ɗauko bayani tiren-tiren kuma ka yi abin dalla-dalla yadda al'umma za su fahimta.
Na'am, na'am, na'am,
To amma akwai wani abu guda a irin shari'o'in da duk aka yi har aka je kotun Allah ya isa.
na'am, na'am.
Ta ne wani irin darasi ne su lauyoyin suka koya da masu shari'a da hukumar zaɓe da al'ummar ƙasa da gwamnati da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki, wani irin darasi ne ya koya kuma zai amfana da shi a dangane da waɗannan shari'o'in?
Wato tun daga lauyoyinmu zuwa 'yan siyasanmu zuwa hukumar zaɓe zuwa waɗanda suke a gwamnati, wato in suka sa kai ba su waigawa baya.
To,
Kowa yana la'akari da darasi ne in abu ya mashi kyau. Yawwa, in abu ya mashi kyau, saboda haka wace hanya aka bi aka yi nasarar wannan, ta zama mudu wanda za a yi amfani da shi wajen gobe in ta zo.
Amma in na faɗi ba ni ba zan samu darasi ba da faɗi.
To ai dan siyasa in aka faɗi ai bai da ya faɗi ba, iyaka zai tunani sai ya zo da zargi, a'a ai an ba alƙalin na goro, a'a ai tsakanin matar wane da matar alƙalin akwai ƙawance, a'a akwai kaza, shi ne sai na ce zargi ai.
Ko ba da tabbas. Ko ba da tabbas.
Ai magana tabbas kuma wani tabbas na wasu al'amura ai sai Allah, tunda ko hukuncin aka ba da kai dai a ba da hukunci a duniya, amma gaskiya hukunci sai an je gobe kiyama. A dai ba da hukunci a duniya. Amma Najeriya ba mutane ne masu tunani da darasi ba. Inda muna tunani da darasi, misali To da Najeriya tana ɗaya daga cikin tankama-tankaman ƙasashen da suka ci gaba a duniya. Amma idan ka la'akari da abin nan, ni a nawa fa, a nawa hasashen, tun daga mutuwar Sani Abacha har yanzu ba mu samu wani shugaba da zan ce mai Allah san barka ba. Har yanzu, tun daga mutuwa Abacha, duk waɗanda suka biyo ba. Kuma kowane ina da dalili na. In lokaci zai ba mu dama kai man tambaya akan kowane, zan gaya ma dalili na. Zan gaya ma wane ga hujjata ta cewa bai zama mani shine zakaran gwajin dafi ba. Kowane daga cikinsu.
To kila nan gaba ma ma taɓo Kila ma nan gaba ma zo mu yi
Tun daga bayan mutuwan Abacha. Kaga shugaba Obasanjo, in ka ɗauko da ka ɗauko maganar badakala harkokin wutar lantarki, za ka jefa shi a kwandon shara. Wanda ya biyo bayan shi Umaru Musa. Umaru Musa kuma shi ne ya fito ya ce ai shi bai ci zaɓe ba. A lokacin da ya ce bai ci zaɓe ɗin nan ba, da a ce ni ne shi, abin da zan yi, sai in kira shugaban hukumar zaɓe a gaban talabijin na duk duniya, in ce gaya mana tsakanin da Allah wa ya ci zaɓe. Yana cewa wane, sai in ce kira shi, in ce a rantsar da shi. A rantsar da shi ne in yi murabus in sauka har abada, da ya zama champion na democracy. Amma ya fito ya yi ikirari tsakanin shi da Allah bai ci zaɓe ba, ya kuma ci gaba da zama kujera haramun har ya mutu.
To
Me zai faɗi akan haƙƙin da ya ce akan kujerar da shi da kanshi ya faɗi bai ci ba?
Ya ce akwai matsala.
Aka zo Goodluck Jonathan.
To.
Akan Goodluck Jonathan muka samu rayuka suka mutu wanda yake a ɓangaren Boko Haram, wanda tabbatar da tsaro da walwalar jin daɗin jama'a daidai da sashe na 14 sakin sashe na 2 shine mafi ƙarancin nauyin gwamnati, ya kasa a mafi ƙarancin nauyin gwamnati. Aka zo wanda ya biyo bayan shi, Muhammadu Buhari. Aka zo aka yi mirgine-mirginen mai da Najeriya baya. Arewa maso yamma ba mu taɓa sanin banditry ba sai kan shi, inda kuma ya fito. Ya kuma tafi ya ba mu da bashi wanda yake tiriliyan kusan 100, wanda ba taɓa samun 1/10 na yawan wannan kuɗin ba bashi a tarihin Najeriya. Aka zo shi kuma wannan da ya hau, yana hawa ya janye kuɗin man fetur. Amma kuma duk da haka subsidy bai ƙare ba, wahala ba ta ƙare ba. Har yanzu ga yanan wata 6 muna na 7 ba a fito da taswira hanyar da za a fidda talaka daga ni'yasu ba a Najeriya. Sauran bayani in mun samu lokaci mun.
To jama'a masu kallon mu, ya kamata mu dan sha ruwa mu koma aiki ba wasa ba. In mun dawo nan da ɗan rabin lokaci za mu ci gaba da maudu'inmu na biyu a wannan gidan talabijin na PNB tare da shi barista Dr. Mai Nasara Umar Kogo da kuma shi abokin aikin nawa, wato Sani Ibn Sale, wanda za mu ci gaba da tambayoyi musamman ma akan harkar da shi shafi tsaro. Sai kun gamu.
Dama daga Abdulsalami na fara. Sai na tsallake shi kai kai. Eh, ko da yake muna magana demokradiyya.
Ya ce. Jama'a, barkanmu da dawowa wannan tasha ta PNB da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Dama mun je dan mu huta ne, mu sha ruwa, mu koma aiki, ba mu koma wasa ba. To kun da ji a batun da za mu ɗauko a wannan karo na biyu a wannan lokaci, amma kafin mu je karo na biyu ɗin, akwai tambayan da shi ɗan uwan ɗayan ɗan jarida kenan mai farautar labarai ya farauto wata tambaya da yake so zai jefa ma shi wannan bawan Allah, wato masanin shari'a, Barista Kogo. Kuma mu je zuwa wai malam ya hau kura.
Na'am. To ranka daɗe, a wane darasi ya kamata su kansu 'yan siyasan su koya daga yadda shari'o'in nan suka je suka zo, kuma har Musamman in ka ɗauki Kano da Plateau da aka yi ta fargaban inda hukuncin bai zo yadda ya zo ba, har ana fargaban za a zubar da jini. Ya kamata a ce abu ya zama haka?
To, ai maganar zubar da jini wannan 'yan kamashin siyasa su ne suke yin waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am.
Kuma siyasar Najeriya tun fil azan tana tattare da abin da ake kira gangami.
Na'am.
A yi gangami, a yi abin nan da sauransu. Yau, ko in ce ran da aka ba da wannan hukuncin, tun daga shadikwata wajajen 'yan sanda da aka wuto wajen gadan nan, tun daga nan har zuwa kwana da za ka ɗauke zuwa kotun Allah isa. Gaba ɗayan ka duba ba abin da kake ganin sai jajayen huluna. To meye muhimmancin wannan abin? Na ɗaya, ba ɗakin zauren shari'a suka je ba, ba ta can suka je ba, ba su ma je ma kusa, ba su ma san ma me ake yi ba. Wani wanda yake can zaune yana cin ƙosai jikin icce, in yana da wayar shi yana dubawa, ya ma fi su sanin labarin. Don da an yanke hukuncin kyalam za ka ga abun nan, shi yana can yana tada jijiyar wuya ta abun nan. Saboda haka 'yan siyasa su sani cewa ko ma menene, gaskiyarka ita ce za ta fitar da kai daga ƙarshe. Ko gaskiyarka ta fitar da kai a nan duniya ko tafiyar da kai a nan lahira, a lahira. Saboda babban abin tsoro shine idan ka je kai wani ƙulumbituwa, ka yi nasarar shari'a, ka danna haƙƙin wani. Kamar misali, bari in ɗauki a ce jiha mai agwagwa, ban so in haɗu sunan wata jiha.
Na'am.
A wurin sai shugaba Kurege sai ya zo ya amfani da hanyoyin shi na alam musuru ya yi nasarar zaɓe, amma ba shi ya ci zaɓe ba, ya san ba shi ya ci zaɓe ba.
Na'am.
To a nan a shekara 8 da zai yi yana yin mulki ne na haramun, kuma sai Allah ya bincike shi akan kowane numfashi ɗaya ya shaƙa, kowane sakan ɗaya na shekara 8 ɗin nan daidai ne da yana ƙara nutsa cikin wutar jahannama. In bai nemi ya fi yau ɗaukakin yawan mutane miliyan nawa ne a wannan jiha ta Agwagwa ba. To amma da yawa duniya kawai suke kallo. Akwai hadisi da yake bayanin cewa duk wanda Allah ya ba shugabancin mutane da suka kai 10, to ba zai samu sauƙin wucewa a kan siratsi ba. To ina ga waɗannan miliyoyin mutane. A addinin mu kuma aka ce duk wanda ya ce ka bani shugabanci ka bashi. To wannan kai da kanka ma ka je ka sayi tiket, ka ce ma a zaɓe ka, ka kashe kuɗi, ka kashe abin nan, ka je wajen malaman tsibbu da malaman da ake yanke-yanke da sau, aka je aka yi duk abubuwa, aka zo aka ɗauki hayan lauyoyi, aka yi lankwashe-lankwashe, aka je in toshiyar baki ne ma aka yi ma alƙalai da sauransu, ko aka yi amfani da madafa ta gwamnati ko ta hukuma ko ta abin nan, da ƙarshe aka ce ka ci. To saboda haka yanzu Allah ya ɗora maku wannan nauyi. Shekara 8 ku yi ƙoƙari ku yi amfani da ita ɗayan biyu, ko dai ku dire cikin aljanna firdausi, ko kuma Allah kaɗai ya san inda za a jefa ku.
Allah shi kyauta.
Wannan nauyi ne da yake tattare da ku. Kuma zuwa kotu ɗin nan na cikin jajircewa da kuka yi, kuka ce dole dole a baku. To daidai ne da ake abin da ake faɗi. Ai a ƙarshen duniya, duniya na gudu ne, mutane na binta.
Suna ce sai sun kamo.
To ga misalin nan ai. Shi ne binta ɗin da ake yi ai.
Na'am.
Yawwa.
To, da yake mun dama za mu ya kamata mu shiga maulu'in na biyu ne, don haka bari mu koma kan maulu'in da ya kamata mu tattauna, wanda ke shi ma wani abu ne mai muhimmancin gaske na sha'anin tsaro ne.
Na'am. Na'am.
Sha'anin tsaron nan ya addabi al'ummar ƙasar nan. Abu kaman wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Tun ana batun Boko Haram, zan iya tunawa shekarun da suka wuce da dama aka kai ofishin 'yan sanda hari a Yusufari Local Government a jihar Borno, a jihar Yobe ma ne ina ji. Daga nan batun ba mu sani ba, ashe wasu 'yan bindiga daɗi wanda suka daga baya aka ce 'yan Boko Haram ne su ne suka kai wannan harin. Abu kaman wasa har batun Malam Yusuf ya shigo ya fito fili. Abu kaman wasa har aka kashe shi, kafin ka ce kwabo abubuwa ya fi ƙarfin al'umma. Yau gashi kusan ƙasar nan In ban da kila ƙasashen inda shugaban ƙasa ya fito a kudu ta yamma, shine zaka ce babu wani abu sai dai abin da ba a rasa ba daga lokaci zuwa lokaci. Amma duk ƙasar nan kar ka cire ma kowa hula, da tsakiyar Najeriya da gefen yammaci da gefen gabashi a arewa da gefen gabashi a kudu da South South, duka suna da matsalolin da yake addaban su, kuma rashin tsaro ne. Rashin tsaron nan kuma ya shafi dukkan harkar rayuwa, hatta ma matsugunin gwamnati inda mutane suka yi mata ca. Da ana ganin cewa nan ne in ka zo kamar ka shigo tudun mun tsira, yanzu ma 'yan ta'addan sun kusa yin mata zobe ne. Tun ana faɗi hukuma tana ƙaryata, jami'an tsaro suna ƙaryatawa, yanzu ya zai tabbata an wannan abun yana yau a ɗauki kaza, yau a ɗauki kwashi wannan, yau a kwashi wannan, musamman ma ƙananan hukumomin da suke kan iyaka da wasu jihohi, irin su jihar Buhari da suke kan iyaka da Kaduna da jihar Neja, irin Abaji da ke kan iyaka da Kogi da jihar Neja, irin ga su nan dai. Wannan abun ya zamanto yaya kai dubi wannan abu, musamman ma a kwanakin nan yankin Abuja ma kuma yanzu ya zamanto babban matsala akan rashin tsaro.
To farko dai ni ban yarda cewa matsalar tsaro duka ƙasa ba ne ba. A'a. Arewa da yake nutsa cikin harkar tsaro, matsalar tsaro. Saboda ƙasar kudu maso gabas, ai an san ko su wane ne. 'Yan Biyafara sun ja daga suna yaƙin gwamnati ne. Har sun kai ga suna shayar da ga ranar da za ka fito, ga ranar da ba za ka fito ba. Idan mota na da lambar gwamnati kaza kaza, su sun ɗauki kansu kamar wata kishiya ce, gwamnati ce mai kishiya, mai kishi da gwamnatin ƙasa. So waɗannan ai an san su, talasurancin gwamnati ne yasa aka ƙyale waɗancan. Kudu maso kudu su kuma suna yaƙi ne da tattalin arzikinmu.
A
Ƙasashen Yarbawa su kuma nan wurin da ƙasashen Yarbawa da ƙasashen arewa ta tsakiya, wato musamman wajajen ina magana Benue zuwa su Taraba da sauransu. Wannan ana yin abu ne wanda yake abin da ake kira ruwan bagaja.
Kamar ya yake?
Yawwa, in aka ce ruwan bagaja, idan ka hau titi, sabon titi, sabuwar kwalta, za ka hangi kamar ruwa can gabanka.
Yana walwal.
Amma lokacin da motar ka ta zo wurin ba za ka ga ruwa ba. To shine ruwan bagaja, wato abu da ake tunanin kamar akwai shi amma babu shi. Saboda da ka tambaye su meye matsalar su, za su ce Fulani herdsman. Amma ba a taba kama Bafulatani ɗaya a ce gashi ba. Da yawa ma waɗanda ake kama za ka ga akwai fastoci, akwai 'yan ƙabilunsu can da sauransu, amma ba a taɓa kama ba. To saboda haka wannan gizo ne.
Samfoti kenan.
Yawwa. To amma arewa, musamman arewa maso gabas da arewa maso yamma, musamman ma arewa maso yamma, nan ne inda headquarter ɗin, musamman ma in kai magana garin irin su Faskari, inda har ma sun kirarin nan ne headquarter su. To nan ne inda ake ganin tashin hankali, saboda nan ne inda dabba ta yi mutum daraja.
To,
Domin dabba za ta fito ta yawon ta tsakiyar titi har ta kai ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 2, ƙarfe 3.
In ta gana ma ta kwana ma akan titi.
Ta fito. Yawwa. Amma kai baka isa kai wannan ba. Za a fyauce ka, ka zama abin da za a riƙa ciniki da kai.
Bare a ce ka je gona.
Aka zo aka kirkiro ma'aikata ta musamman wadda wai aka ce sai ka je ka yi rajista kamin a iya baka lambar waya, kamin a yi mai ne sai ka yi rajista. Aka je duk aka yi wannan, kuma har gobe da waya ake yin ciniki, ake cinikin mutane. Ma'aikata ba ta aikin komi ba. Bayan biliyoyin na kuɗi da aka kashe na rashin hankali, ma'aikata ba ta komi ba.
Wani lokaci ma ana zargin a banki ma ake zuwa sa.
To kaga idan ka lura da duk waɗannan abubuwa, ita matsalar tsaro an daɗe ana tattauna ta. Ina ganin saboda ƙarancin lokaci bari in juya hankali wajen ba da menene mafita, waɗanne hanyoyi za a bi mu samu ƙarshen matsalar tsaro.
Yauwa.
To hanya ta farko shine kamar yadda na ce, sashe na 14 sakin sashe na 2 ya ce mafi ƙarancin nauyin gwamnati shine tabbatar da tsaro da walwalar jin daɗin jama'a. To gwamnati ta daina kawo siyasa a harkar tsaro, na ɗaya kenan. A daina kawo siyasa a harkar tsaro. Kuɗin da ake kashewa na ma'aikatar tsaro ko a wannan kasafin kuɗi na wannan shekara shine ya fi yawa. Saboda haka sojojin nan, magana ta gaskiya, duk inda tunga take ta 'yan ta'addan nan gwamnati ta sani.
Ma'ana jami'an tsaro sun sani.
Ana zuwa ana daidaitawa da su, ana samun maslaha lokaci-lokaci, kuma su zo su saba.
An san inda ake, can ake zuwa a same su. Menene dalilin da duk jami'an tsaro sai dai su tsaya a birane suna kwance a wurare mai sanyi, sai dai in abu ya faru wai a zo a gaya musu? Soja ba a san zaman soja cikin birni ba.
Wato kana ganin dai wai ba a so a tsaye da
Ba a san zaman soja cikin birni ba. A ba da umarni sojojin nan ga wuraren da suke, su je a diran ma wurin. An san inda suke, inda gaske ana so a kare wannan abu. A diran ma wurin.
Kana ganin ba a so ne?
Na biyu kuma a'a, ni ban san dalili ba, ni dai abin da nake magana a zahirance ba a je ba.
Ba a so a kawo ƙarshen
An san inda tunga su take, amma menene dalili da ba a je aka diran ma tunga ba, sai dai a riƙa diran ma waɗanda suke maulidi? Saboda haka a diran musu.
Inda gaske ake yi.
Inda gaske ake. Na biyu kuma, inda gaske ake yi, to shugaba ya samu idon shi kwallin tafarnuwa, ya ɗiga ruwan zamzam, a yi karatu, a duba akwai sakamako na rahoto daban-daban da aka kafa na binciken waɗannan abubuwan. Su wane ne unguwar zoma wannan abun, akwai sunayensu. Waɗanne ƙasa ne ke da hannu a ciki, akwai sunayensu. Su wa ke ba da kuɗi, akwai sunayensu. Su wa ke amfani da wannan, akwai. Saboda haka shugaban ƙasa da gwamnoni da abin a fito a kira taro na majalisar tsaro ta ƙasa, a rufe idon kowa za ta shafa, a buge, a ɗaure, a kamo, a yi bayanin waɗanda ke da wannan laifin. Ai an san da su inda gaske ake. Na uku, ba za ka iya samun nasara ba idan kana so ka yaƙi harkokin rashin tsaro sai ka samu nasarar maƙwabtakanka. Duka ƙasashen da suke zagaye da mu ƙasashe ne masu magana da yaren Faranshi. Faranshi kuma babbar ƙasa adawata a Afirka ta Yamma ita ce Najeriya.
Duk da tana da jari a cikin ƙasar?
A'a. Gaskiyar magana ce nake gaya maka.
Gaskiya
Idan ka ɗauki makurɗin Sambisa, makurɗi ne wanda yake ya tafi daga nan Nijar, ya wuce Afirka ta Tsakiya, ya wuce can wajajen su Rwanda da sauran wurare inda Al-Shabab suke cin karensu da babbaka. Ba babbaka. To kaga dole sai ka samu haɗin kan Faranshi an toshe wannan madatsa. In ka ɗauki Chadi, shi ita kuma Chadi makurɗa ce nan wurin da Chadi da Nijar makurɗa ce. In ka ɗauki Chadi ta ɓulla Sudan. Ta nan duk ragowar makaman da aka yi amfani da su a Sudan da makaman da aka yi amfani da su a Libya ta nan suke shigowa. Saboda haka sai ka nemi haɗin kan Chadi su ma su a nan kan iyakarsu, sannan shigowa da makamai za su yi sauƙi. In ka ɗauki Nijar, ita kuma Nijar maciji ne mai baki biyu. Na ɗaya, ita cibiya ce ta ƙasashen da ake kira Sahel, wanda duk ƙasashen nan na Afirka ta Arewa inda suka yi juyin juya hali ta shekara ta 2000, wato ina maganar Morocco, Tunisia, Algeria, duk waɗannan ƙasashe da Masar, ta nan gyauran waɗannan abubuwan ke shigowa. Kuma bayan nan in ka ɗauki hannun hagunta, ita ce kamar cibiya wadda za ta kai ka zuwa ƙasashen da suke Afirka ta Yamma waɗanda ke da keke da keken ganin cewa su dole sai an yi jihadi na ɓangaren Islama, wato ƙasashen Mali, Burkina Faso, Senegal, inda nan ake da Islam in West Africa, ISIS. To saboda haka sai ka samu haɗin kan waɗannan ƙasashe. Idan ka samu haɗin kan waɗannan ƙasashe, in kana so ka samu haɗin kansu, to wato ka nemi Faranshi su baka haɗin kai da goyon baya, saboda me? Su ne uwa mababa da mama, su ne waɗannan ƙasashen ke girmamawa, su zama gaba wajen yadda za a yi maganin wannan. Bayan nan kuma muna da dazuzzuka guda tara: dawan Sambisa, dawan Falgore, dawan Sarkin Fawa na tsakanin Kaduna da Abuja, dawan Birnin Gwari, dawan da ya shafi wajajen Tege na zuwa Kwantagora, dawan Birnin Kogo, dawan da ya shafi abin nan, dawan Rugu, dawan Ɗan Sadau zuwa wajajen su Shinkafi, sai na ƙarshen su dawan Sabon Birni. Waɗannan su ne dazuzzuka guda tara. Dazuzzukan nan a nemi yadda za a yi duk abin da yake ciki, kada kuma a sanar cewa za a yi duk abin da ke ciki, a sadaukar da shi. A nemi akwai abin da za a iya amfani da shi ta jirgin sama, a yayyafa gaba ɗaya wurin ya koma toka. Idan wurin ya koma toka, ina zuwa, idan wurin ya koma toka, a nemi ƙasashe su zo su sa jari duk wuraren nan, a nome shi ya zama sauran, ya zama abun nan kadada ce ta harkar noma. Idan aka yi wannan, to za a samu daga Kwantagora ko daga Birnin Gwari za ka iya isa Sokoto, a tifin da tituna, a fidda sababbin garuruwa, a fidda gidajen gona, A fidda masana'antu da dama, kamar misali wurin da ake noman alkama nan wurin sai a yi ƙoƙari a fidda kamfanin da zai riƙa taliya, kamfanin da zai riƙa yin biskit, kamfanin da zai riƙa abubuwa, da wurin da za a yi noman gyada, da wurin da za a yi noman wake, da wurin da za a yi noman auduga. Nan kuma a fidda masana'antu na kamfanin masaka su fito da wurin, duk a fidda gonaki nan wurin a yi. Ta nan wurin za a samu sababbin garuruwa su taso, har ka za a kawo wutar lantarki ta sola wadda za ta riƙa ba da haske a titunan nan, garuruwa sababbi su fito, a samu an yi maganin 'yan ta'adda na farko da suke ɓoye a cikin dazuzzukan nan. Na biyu an yi maganin ɗan ta'adda na biyu, wato yunwa. Na uku an yi maganin ɗan ta'adda na uku, rashin aikin yi. Na huɗu an yi maganin ɗan ta'adda na huɗu, talauci, domin za a samu bunƙasa noma, bunƙasa tattalin arziki, bunƙasa kuɗi, bunƙasa har ƙasa ta samu kuɗaɗen shiga. Daga nan kuma zamantakewa na jama'a zai yi sauƙi, a samu salama da tsarki da mutunci ya sake dawowa. Amma duka waɗannan sai idan da gaske ake yi.
Eh, to a nan ne nake so, don ni a idona a zamanin ina jin shekara ta 2012 gwamnatin tarayya ta danƙa wa gwamnatin jihar Katsina wannan dajin Rugu ɗin.
Na'am. Na'am.
Da yana hannun gwamnatin tarayya ne.
Ruwan kashe gobara ba a zaɓi. An wuce wannan magana yanzu.
An
An wuce magana wai ina ne hurumin jiha ina. Ruwan kashe gobara ba a zaɓi. Abinda muke so salama yanzu. Salama yanzu muke so. Gwamnatin tarayya kamar yadda na ce yanzu misali yanzu gwamnan Katsina ya fito da wata runduna. Gwamnan Zamfara ma yana tunanin fito da runduna. Na Sokoto ko oho, na abin nan Kebbi ko oho, na abin nan mai take da suna Niger ko oho, na Kaduna ko oho, ba su fito da su ba. To ko da waɗannan sun fito da sun koro su za su yi ɓalle ne su faɗa wancan jiha ɗin, za su faɗa wancan. Sai an taho gaba ɗaya ta ko ina a taho sai a rutsa su tsakiya. In ba an yi abu wanda yake na haɗin gwiwa na gami, shi yasa na ce maka majalisar tsaro za a kira daidai da sashe na 153 na tsarin mulkin Najeriya, sakin sashe na ka, la da ma a cikin baka, sai an haɗa su an zo gaba ɗaya tunda da gwamnoni ciki da tarayya ciki, an zo an haɗu gaba ɗaya, an tsiye ta ne, an yi itifaƙin cewa eh muna da niyya tsakaninmu da Allah za mu yi wannan abu.
Na'am. To yanzu misali, ana da matsaloli na yadda ci gaba
Na'am. Na'am.
ya shafe hanyoyin labi da ma wasu wuraren da da aka san su. Yanzu misali, in ka duba inda aka gina jami'ar tarayya ta Dutsin Ma, hanyar shanu ce wacce Labi ce wacce daɗaɗɗiya ta fi shekara 500.
Labi.
Amma ga ci gaba na zamani ya zo kuma amma ba a nemi misali musayan ko an yi musanya ta ba, a'a, ci gaba ya zo ya cinye. To idan ba a sami irin yadda za a maye gurbin waɗannan wuraren ko kuma hanyar da za a aka kawo ta zamani ta cewa a dawo da noman ko kiwon zamani na rancin inda za a yi sansani.
Wannan duka kana waƙa 'yan boko ne.
Na'am.
Ka aje boko gaba gefe guda.
Na'am.
A ceci rai tukunna. Ko da an rushe wannan jami'a, shanu nawa ke akwai ma da ba a sace ba da za su bi wurin yanzu? Shanu nawa ke akwai da za su bi wurin yanzu? A haɗa kai yanzu a nemo maslaha tukuna a yi maganin wannan dodon.
Na'am.
Da ya addabi kowa.
Sannan magana yadda za a shirya wannan tsare-tsare sai su biyo baya, kamar yadda na yi magana cewa a fidda tituna, a fidda sabon labi, a fidda gaba ɗaya new master plan daga dazuzzukan nan duka a zo a gyaggyara su. Sai an yi wannan abubuwa ɗin, amma muddin za a kawo tunani na boko ko tunani na tausayi, ai akwai wasu halittu ciki, in an ce za a yi wannan za a to ba za a iya yi ba. Shugaba, abubuwa guda biyar ba a ba mutum da yake da rauni a kansu.
Dame dame.
Ba a ba mutum wanda yake da tsoro shugabanci.
Ɗaya.
Ba a ba mutum wanda yake da kwaɗayin shugabanci.
Biyu.
Ba a ba mutum wanda bai da ilimin sanin yadda za a shugabanci jama'a shugabanci.
Uku.
Ba a ba mutum wanda yake la'akari da alaƙa.
Na dangi.
Alaƙa ma'ana A'a, alaƙa misali
Dangi ko me?
Gwamnatin 'yan uwa da abokan arziki ita aka yi lokacin Buhari. Gwamnati ce ta alaƙa. Gwamnati ce ta alaƙa.
Na haɗakan 'yan uwa da abokan arziki.
Yawwa. Ka gani ko?
To.
Sannan na ƙarshe, ba a ba mutum shugabanci idan har za a kawo mai alfarma ya ansa.
Shikenan to.
Waɗannan ba a bawa. Saboda haka abu ne na a aje magana ce kawai a ɗauki shugabanci amana. Allah ya baka wannan abin nan ɗin a matsayin yadda za ka ceto jama'a. Dole ne kaza ba don ba ta son 'ya'yanta ba take taka su domin ta rufe su.
Haka ne. Haka.
Kuma a musulunci an yarda wani kaso a yi sadaukar da su domin mafi rinjaye al'umma ta gyaru. Muna buƙatar a tsaftace al'umma nan daga halin rashin tsaro, daga halin talauci, daga halin rashin abinci, daga halin rashin aikin yi, daga halin abubuwa da yawa da yawa da yawa, don su ne suka sa arewa yanzu ta koma arewawa.
To, arewawa, jama'a masu kallon mu, gashi barista Mai Nasara Kogo ya ɗauko bayani dalla-dalla ba jibge, kuma sai lokacin ya mana halinsa. Amma za mu biyo shi bashi, domin ba shi ke bin bashi ba, mu ne muka biyo shi bashi, domin bakin shi akwai magana, akwai maganganu wanda ya kuma in za ku yi haƙuri da mu, za ku yi haƙuri da wannan tasha na PMB, zai sake dawowa, ko ba haka ba?
Insha Allah.
To, kun ji daga baki waƙa, an ce daga bakin mai ita tafi daɗi. Sai kuma abokin aikin na wanda muka gabatar da shirin, shi ma ya ta jefa tambayoyi kamar daga samaniya. Muna godiya, Sani Ibn Sale, muna godiya. To, a madadin wannan hukuma ta gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tare Abuja, muna ma masu sauraron mu alkawarin cewa nan gaba za mu sake dawowa da wannan bawan Allah wanda ke zai dawo ya sake fashin baki akan al'amuran da suka kun dai ji yadda yake bugun ta yake bugi jaki. Duk dai manufar cimma burin ita wannan hukuma ta gidan talabijin na PMB shine jama'a su fahimci halin da ake ciki, kuma su fahimci irin abin da ya kamata su yi na neman ma kansu 'yanci, kuma su nemi hanyoyin da za su bi su shafa ma, an ce in ka ga gemun dan uwanka ya kama da wuta, ka shafa ma naka ruwa.
Don ka kai masa agaji ne.
A wai ka ɗauki matakan kariya don kada a yi
Ai wanda ke da bunu a ƙugun shi baya zuwa kashe gobara.
To, kaga bai kai bunu ba kenan. To, jama'a masu kallon mu, a madadin hukumar gidan wutar talabijin na PMB, ni Abdullahi Umar Kwarbai da na shirya na kuma gabatar nake cewa sai wani jikon.